Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa tare da ku a ci gaba da karanta wannan labarin mai suna Soyayyar Yusuf da Fadila, inda a shiri na gaba muka karanta kashi na farko, a yanzu kuma za mu tashi a kashi na biyu. Sai a kasance tare da ni domin jin abin da wannan labarin zai ci gaba da kasancewa. Littafin Soyayyar Yusuf da Fadila, babi na biyu. Duk ranar da ba su gan shi ba kuwa sun dinga tambaya kenan, yaushe Uncle Yusuf zai zo? Ɓangaren Yusuf ma sosai yake ƙaunar Fadila, ko ɓacin ranta baya so. Haka mahaifiyar Yusuf tana ƙaunar Fadila sosai. Fadila na son Yusuf ita ma kuma tana tsananin kishinsa, har ba ta so ta ga wata mai suna mace kusa da shi, saboda tsantsar ƙaunarsa da kishinsa da take yi. A kwana a tashi babu wuya a gurin Allah, haka lokacin bikinsu ya yi ta ƙaratowa, duk da a lokacin Fadila tana karatu ne a School of Health Maƙarfi, shi kuwa Yusuf tuni ya kammala karatunsa a Kasu, yanzu kasuwanci yake kuma ba laifi yana samu. Yana da rufin asiri daidai gwargwado. Haka lokacin biki ya zo, ranar wata Asabar aka ɗaura auren Yusuf da amaryarsa Fadila. Biki wan shagali, biki ne na 'ya'yan gata. An ɗaura auren Yusuf da Fadila, sannan ana ta gudanar da hidimomin biki. A nan Kaduna duk aka yi wasu shagulgula, inda amarya da ango suka ci ado kamar su sace a sace su a gudu. Da ka gansu za ka hango tsantsar dacewarsu da juna. A ranar bikin aka gudanar da ƙayatacciyar dina wacce 'yan uwa da abokan arziki suka halatta. Komi tsaf, amarya ta ci adonta cikin wani material ash color da aka yi wa ɗinkin riga da siket, ta ci make up kyawunta. Kyawun da ta yi ma faɗa ɓata baki. Ango kuwa cikin ɗanyar gezna shadda, riga da wando har da malum-malum, shi ma ash, wacce ta zauna cif a jikinsa. Maganar gaskiya, amarya da ango sun sha kyau. Inda aka gudanar da fatin cikin kwanciyar hankali. An ci kuma an sha sosai har taro ya tashi lafiya cikin jin daɗi da farin ciki. Da dare aka kai amarya ɗakinta, inda 'yan uwanta suka mata rakiya bayan nasihohin da iyaye suka mata. A kawo aka ajiye amaryar. Masha Allah, komai ya yi don ɗakin amarya kam alhamdulillah ya yi kyau. Two bedrooms da toilet, sai kicin, sai ƙaton falonta da ya ji kujeru na alfarma, komai cif-cif gwanin ban sha'awa. Da dare abokai suka rako Yusuf, inda aka haɗu da ƙawayen amarya aka yi ta barkwanci, daga bisani kuma aka yi addu'a tare da yi wa ango da amarya nasiha, inda suka tafi suka bar ango da amarya cikin shauƙi da mararin wannan rana mai tarihi a gare su. Masha Allah Yusuf ke furtawa domin jin daɗinsa da wannan rana da Allah ya nuna musu. Sun yi sallah raka'a biyu tare da addu'o'i domin nuna godiyarsu ga Allah da addu'ar samun dawwammamiyar zaman lafiya. Tun a lokacin Fadila ta ce, "My love, ɗana na fari in har namiji ne to ina so mu saka masa Yusuf." Cike da jin daɗi Yusuf ya amsa, "To insha Allahu, Allah ya ba mu masu albarka," da amsa da amin. A wannan dare Yusuf da Fadila sun kasance cikin farin ciki da faranta wa juna rai sosai. Washe gari da safe sai shi ya taimaka mata ta yi wanka tare da sallah, bayan shi ma ya dawo masallaci da kansa ya shiga kicin ya taimaka mata, sannan bayan kammala komai ya koma ɗaki. Kwanciya ya yi, sai wajen 10 na safe suka farka tare suka yi wanka, sannan ya ja ta suka karya, tana ta mamakin ashe ya iya girki. Sosai Yusuf yake nuna wa Fadila kulawa da tattali. Watansu guda da aure Fadila ta ci gaba da karatunta. Fadila tana karatunta cikin aminci kuma tana kula da mijinta kamar yadda shi ma dukkan tattalinsa da kulawarsa ya miƙa mata. Sosai suke son junansu da bawa juna kulawa. Yusuf ya ci gaba da kula da mahaifiyarsa da ke zaune a garin Katsina, yana ba ta dukkan kulawar da ta dace. Haka danginsa bakin ƙoƙari yana kula da su, dangin Fadila ma daidai gwargwado yana musu. Shi yasa a kullum komai nasa ke ƙara gaba saboda albarka da yake samu daga bakin mahaifiyarsa da sauran 'yan uwansa. Yau sun tashi jikin Fadila ba ta jin daɗi, hakan ya sa a ruɗe Yusuf ya taya ta shiryawa suka nufi asibiti. Gwajin farko likita ya tabbatar musu da Fadila tana da juna biyu. Sosai suka yi murna da farin ciki da samun cikin, hakan ya sa Yusuf ya ƙara tattali ga matarsa, komai take so cikin gaggawa yake mata. To masu sauraro, bar mu dakata a nan, sai in ce da ku kasance tare da ni a cikin shiri na gaba.
Domin jin ci gaban wannan labarin. Mu kasance lafiya.